Kun san yin dariya kafin ku kwanta bacci yana sa bacci mai daɗi tare da bacci mai tsayi? Ni ce Amina Bello Abbas, Premium News. A yau bankaɗe bankaɗen mu ya bankaɗo muku muhimmancin yin dariya ga lafiyar ɗan adam, wanda suka haɗa da inganta lafiyar fuska, har ma wasu suke mata ikirari da mai da tsohuwa yarinya, da rage hawan jini da dai sauransu. Mutane da dama suna yin dariya ne saboda nishaɗi da walwala. Wani abu da dariya take da shi shine ba ta da yare ko ƙabila, domin kuwa kowa yana yin ta. Sai dai kuma da yawan masu yin dariya ba su da masaniyar mahimmancin yin dariya ta fuskar kiwon lafiyar ɗan adam. Ita dai dariya tana kare garkuwar jiki wajen yaƙar cututtuka. Sakamakon wani bincike da aka gudanar a cibiyar lafiya da ke Jami'ar Loma da ke birnin California a ƙasar Amurka, wanda wani likita Dr. Lee Beck ya gudanar a shekarar 1989. Sai dai kuma masanan sun ƙara da cewa yawan yin dariya yana sa mutum ya rage teɓa tare da nauyin jiki. Wani hanzari ba gudu ba, addinin Musulunci bai yarda da yin mahaukaciyar dariya ba, sai dai.